Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin kawo muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Bayan tafiyar sa Ahmad, Zara ta shiga gida. Cike da mamaki ta fito daga gidan nasu, wai jin ana kiranta a waje. Ita abin ma wani bambara kwai kawai ta ji, sanin tun da take ba a taɓa zuwa gurin ta ba da sunan zance, ita kuwa Hanne sai murna take yi. Wai ‘yar tata ta fara zama mace, tunda har an fara zuwa neman ta. Ganin Saif a cikin haɗaɗɗiyar motarsa abin ya bata mamaki matuƙa da gaske. A cewar ta Hisham ne, da sauri ta ƙarasa tana hararsa ta ce, "Wai Hisham, ba na ce ka rabu da ni ba?" Murmushin yaudara yayi ya ce, "Da za ki kira ni da suna Saif ko Saifuddin da na fi jin daɗi akan Hisham." Ta ce, "Ko ma dai menene, ni bai dame ni ba." Ya ce, "Da za ki shigo da yafi, wata magana zan miki." Babu tunanin komai ta shiga motar, wani sanyi ya ji a ransa yana mai cewa, "Yauwa, ko kefa?" Ta ce, "Uhum, ina jin ka." Maimakon ya yi mata maganar sai kawai ta ji ya cacime ta, da sauri ta zaro idanuwa tana faɗin, "Lafiya?" Numfashi yake saukewa da ƙyar, nan take idanunsa suka sauya kala. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ta kasa domin sosai ya matse ta. Jin alamun hannunsa a jikinta ya sa ta zaro idanu da sauri domin tunda take da Hisham bai taɓa ƙoƙarin zura hannunsa cikin rigarta ba sai yau. Hakan ne ya sa ta buge hannunsa amma ko gezau bai yi ba. Kaduna. Ƙawayen Hajiyar Mubarak su ne suka kai Sakina katafaren gidan Mubarak ɗin, iya haɗuwa ya haɗu babu ƙarya. Gida ne na gani na faɗa. Bayan kowa ya gama wucewa, ango da abokanansa suka shigo inda suka dinga shakiyancin su. Abin mamaki har da mata, ita dai tana cikin mayafi bata iya ɗagowa ba, balle ta kalle su, sai dai da alama suna da yawa don yadda take jin muryoyinsu da yawa. Bayan sun gama shakiyancin su suka yi musu sallama. Sannan suka ajiye wa Sakina kuɗin sayan baki ta bawa ƙawayenta. Mubarak bayan ya musu rakiya ya dawo, zaunawa ya yi a bakin gadon ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Daga cikin mayafin nata ta yi murmushi, "Ba za a buɗe min kyakkyawar fuskar nan na gani ba, ko sai na saya ne?" A hankali ta yaye duka mayafin suka zuba wa juna ido. "Mubarak, ka fi ƙarfin komai a gare ni. Fuska ta fuskar ka ce, ba zan taɓa cewa sai ka biya ni ba kafin ka kalle ni. Da ni da kai duka abu guda ne." Murmushin jin daɗi ya saki ya ce, "Na gode mai Sakina, ina son ki da yawa." Numfasawa ta yi ta ce, "Ni ma ina son ka Mubarak. Buri na dai ka riƙe na amana, kar ka juya min baya, saboda kai na bar ahalina. Dan Allah Mubarak, ka riƙe na amana." Ta faɗa a raunane tare da haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo. Riƙe hannayen nata yayi yana murzawa a hankali. Ya ce, "Sakina, ni da ke daga yanzu mun zamo abu guda ne. Ba na jin zan iya juya miki baya har abada, ki sa a ranki Mubarak yana tare da ke har ƙarshen rayuwarki." Murmushi ta yi cike da jin daɗin furucinsa ta ce, "Na gode Habibi." Shi ma murmushi ya yi. "Ki tashi mu gabatar da sallah domin nuna godiyar mu gurin Allah." Babu musu ta tashi, banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala. Bayan ta fito shi ma ya shiga. Sai dai babban tashin hankalin da Sakina ta fara riska tattare da Mubarak shine rashin iya sallah. San babu abin da ya sani game da ibadarsa don ko Fatiha da ƙyar ya kawo ta. Shiru ta yi gabanta na faɗuwa. A ranta kuwa ta sa za ta koyar da shi abin da ta sani domin ya gyara ibadarsa. Bayan sun idar, jikinta a sanyaye tana kallon sa cike da tausayi. Shi ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Ledar da suka shigo da ita ya jawo banƙararriyar kaza ce da kuma fresh milk. Nan suka ɗan ci, duk da Sakina ta ƙi ci, shine ya tilasta mata sannan ya bata a baki. Bayan sun gama tana niyyar shiga ban ɗaki ta wanke baki sannan ta watsa ruwa amma ya riƙe ta cikin jin kunya ta ce, "Bar na ɗan watsa ruwa mana." Ƙirƙiri ya hana ta, nan fa labarin ya canja salo. Sakina ta ci baƙar wuya a hannun Mubarak, san bai tausaya mata ba ganin ta ƙaramar yarinya. Ya mance ba irin 'yan matansa bace da yake harka da su. A gare ta wannan ne na farko. Saboda azaba har sumewa ta yi, sai daga baya tukunna hankalinsa ya dawo jikinsa sannan ya ga katobarar da ya aikata. Kinkimar ta yayi zuwa ban ɗaki nan ya saka ta a cikin ruwan zafi. Jinta cikin ruwan zafi ne ya sa ta farfaɗo ta saki kuka. Haka dai ya taimaka mata ta gasa jikinta har ta ɗan samu sauƙi, sai sambatu yake mata. "Ni daman irin matar da nake so kenan Sakina, ke ce daidai da rayuwata, kin yi min sosai wallahi." Ita kam magana ma ta kasa yi, a ranta kuwa mamakinsa take yi. Tunowa da ta yi babu addu'ar da ya yi kuma ya same ta cikakkiyar budurwa, maimakon ya gode wa Allah sai faman sambatun banza da hofi yake yi. Haka fa Sakina kullum suke cin amarcinsu, maimakon a ga amarya na kyau da ƙiba kamar kowace amarya, sai aka samu akasin haka wannan karan, domin Sakina duhu ta yi sosai ga rama saboda tunani.
Sai dai ta yi fresh abinta domin san Mubarak ya fara fitar mata a rai, saboda zuwa yanzu da suke wata 2 da aure ta gama fahimtar duka halayensa, kama daga rashin iliminsa, shaye-shayensa da kuma neman matansa da dukkan wani abin da yake aikatawa. Duk da zuciyarta na nan kunshe da sansa, ba ta ganin laifinsa, ga yawan takura mata da yake yi da nema, wannan shine ya fi ɗaga mata hankali don baya mata da sauƙi. Wani zuwa da Hajiya ta yi ta ga yadda ta rame ta tambaye ta, sai ta ce babu komai, suna zaman lafiya. Watan su 4 da aure Sakina ta fara ciwo, yawan amai da rashin cin abinci. Ko da suka je asibiti likita ya tabbatar musu da cewa ta samu juna biyu. A firgice Mubarak ya miƙe yana kallon likitan. "Doctor, ciki fa kace, wanne irin ciki kuma? Dududu watan mu 4 ne fa da aure." Daga likitan har Sakina binsa suka yi da kallo cike da mamaki. Likita ya ce, "Wannan ai abin farin ciki ne Allah ya baka, sai ka miƙa godiyarka a gare shi ba wai ka butulce masa ba." Cikin fusata ya ce, "To ban shirya zama uba a wannan matakin ba, idan zaka zubar to ka zubar na biya ka, idan kuma ba za ka iya ba sai mu je gurin masu zubarwa." Likita ya ce, "A'a, mu ba ma zubar da ciki a nan gaskiya, za ka iya tafiya." Bincikar hannun Sakina ya yi suka yi waje, ita kuwa dubansa take yi cike da tashin hankali, sai da ta zauna cikin mota ta iya ƙaƙalo kalamanta domin tuni yawun bakinta sun kafe. "Mubarak, me nake ji haka? Kana nufin baka son cikin da ke jikina ne ko yaya?" "Tabbas Sakina, ban shirya zama uba a yanzu ba." "To ke Sakina, in banda abinki, menene abin ɗaukar ciki a wannan lokacin? Haka nan kawai ki kashe mana jin daɗin mu, ki zo ki tsufar da kanki, ba ma wannan ba. Kina ganin dai makaranta kike zuwa, ko sakandare baki gama ba. Ke wannan ba abin kunya ba ne ƙawayenki su ga kina da ciki?" Katsina. Sosai rikici ya barke tsakanin Zara da Saifuddin akan sai ya cika ta, shi kuma ya riƙe ta daidai ƙarfinsa. Dukansa take yi amma abin ya ci tara ko gezau bai yi ba. Allah ne ya bata sa'a ta samu ta tunkuɗe shi da ƙarfi domin duka jikinsa ya gama mutuwa. Binta ya yi da kallo kamar ɗan mayu ta ce, "Amma kai ɗan akuya ne ko?" Sosai ya ji zafin wannan maganar tata. Ta yaya wannan ƙazamar yarinyar za ta kira shi da haka? Ɗaga hannu yayi zai mare ta sai kuma ya sauke da ya tuno ƙudurinsa a kanta. Cikin wahalalliyar murya ya ce, "Zara, kin san ina son ki fa." Ta ce, "Ni kuma ka san bana son ka ko? Dan Allah ka rabu da ni." Ya tsani ta ce ba ta son sa. A ransa ya ce, "Idan banda ina son na huta da ke, me zai kawo ni cikin wannan unguwar ta kuma, balle har na kai ga kula ki? Baki san wane ne ni ba shi yasa." Yace, "Zara, komai kike so zan baki, kuɗi kike so komai ke, idan ma zaki bar aikin ki, ni a kullum zan iya baki fiye da abin da ake baki a duk wata, ni kuma zan baki a kullum." Wani irin kallo ta yi masa tace, "Oh, haba baba," ta faɗa cikin maganar kwalawa. "Hisham, ni zan wuce." Yace, "Ki ce min Saif." Hannu ya saka aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan." Kuɗin ta bi da kallo sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a, na gode." Za ta buɗe ƙofar motar ta fita da sauri ya damƙi hannunta yana girgiza kai ya ce, "No Zara." Tafin hannunta ya buɗe ya saka mata kuɗin sannan ya manna mata kiss ya ce, "Sai na sake dawowa, da fatan zaki sakar min jikinki na yanda nake so." Da kansa ya buɗe mata motar ta fita ta tsaya tana kallon sa har ya ja motar ya wuce. Kuɗin hannunta ta kalla da ya bata kusan ₦20,000. Fisu ce ta ƙaraso tana bin bayan motar da ta ga ƙanwar tata ta fito daga ciki, sannan ta ƙaraso tare da kallon hannunta cikin alamar tuhuma ta ce, "Zara, waye wancan?" Dan yatsan na fuska ta yi ta ce, "Wani ne," sannan ta ci gaba da tafiyarta. Bin bayan Tafisu ta yi, yadda ita ta lalata rayuwarta ba ta son ita ma Zara ta kasance cikin halin da take ciki. Hanne tana ganin ta shigo ta ce, "Iye, ‘yan matan Hanne, a yau na yarda mace na haifa ba mata maza ba." Fisu ta ɗaure fuska ta ce, "Wai Hanne, me ke faruwa ne?" Kin murna ta ce, "Saurayi ne fa ya zo yana son ta, wannan ai abin farin ciki ne ko?" Fisu ta zaro idanu ta ce, "Saurayi kuma?" Kallon Zara ta yi ta ce, "Zara, wallahi ki nutsu, kar ki kuskura ki biye wa samarin zamani, ba su da imani." Hanne ta fara tafa hannu ta ce, "Yau na shiga uku, bakin ciki kirikiri babu tsoron Allah." "To wallahi Fisu, ki ji tsoron Allah. Ke da kike da samarin kwando kwando, ita sai ki mata bakin ciki kenan." Tsaki Fisu ta ja ta ce, "Ke ce zan ce ki ji tsoron Allah, kar ki jefa rayuwar yarki cikin garari." Zara ta kama hannun Hanne ta zuba mata kuɗin ta ce, "Ga abin da ya bani." Ai wata buɗa da Hanne ta yi ya sa Musa ƙarasowa da sauri yana tambayar lafiya. Hanne ta ce, "Musa, ta yana murna, Zara ta yi farar ƙafa ta yi goshi. Daga zuwan farko saurayi ya bata 20,000, nan gaba kuma sai 50." Ainihin ba suka kama murna har da taka rawa. Zara ta girgiza kai kawai ta wuce ɗaki. Fis ta ce, "Wallahi kun dai ji kunya, ba mu yi dacen iyaye ba mu kam." Musa ya ce, "Can da yawarki, ke dai bakin ciki kike yi." Hanne ta ce, "Ai kuwa, kuma sai dai yan bakin ciki su mutu." Cike da takaici Fisu ta wuce ciki, tana wa Zara masifa da faɗin kar ta kuskura wani namiji ya raba ta da ‘yancinta da kuma mutuncinta. Dan murmushi ta yi ta ce, "Haba Fisu, ai dama ni ba irin ki bace, dukkan abin da kike tunani ne ba zan taɓa aikata hakan ba." Wani sanyi Fisu ta ji a ranta, don har ga Allah ba ta son rayuwar ƙanwarta ta shiga irin tata rayuwar. Riha.
Riha ce zaune ta yi tagumi, abubuwa da yawa ne ke dawo mata. Tana so ta zamo sila kuma sanadin warwarewar matsalar da ta yi wa danginsu katutu, amma ta ina za ta fara? Ta tambayi zuciyarta domin abubuwan akwai rikitarwa. Mahaifinta ya san cewa ita ɗin ta san wasu abubuwa da yawa a cikin lamarinsa, amma ta ina za ta fara tunkarar matsalar? Har cikin zuciyarta ta yi da na sanin kasancewarta ya a gurinsa, sai dai ba ta da yanda za ta yi, haka Allah ya tsara mata. Shigowa ya gidan ransa a ɓace, a hankali ta ɗago ido ta kalle shi, gurinta ya ƙaraso da sauri. "Sanda zuwa, Daddy," ta faɗa ganin ita yake tunkarowa. Daure fuska yayi sosai ya ce, "Riha, yaushe ne zaki koma Ingila? Kin san dai ko secondary baki kammala ba ko?" Hawaye ne suka fara zubo mata, ta yi ƙasa da kai cikin takaici. Ya ce, "Tambayar ki nake yi, kin yi shiru, yaushe hutun ki zai ƙare?" A hankali ta ɗago ta ce, "Daddy, me yasa baka son zamana a kusa da ku ne? Ni fa ya mace ce, ya dace a ce ina kusa da ku." Zai yi magana Saif ya shigo. Umma kuma ta sako daga sama. Saif ya zauna kusa da Riha tare da fuskar ta ya ce, "Riha, me ke faruwa kike kuka?" Kallon Daddy ta yi kafin ta ce, "Yaya Saif, tunda ka kammala karatunka, me zai sa Daddy ba zai yi haƙuri ba ni ya bar na ci gaba da karatuna a nan? Ni ba na son komawa can ni kaɗai. Ni fa mace ce, mai yasa Daddy ba zai duba hakan ba?" Ta ƙare maganar cikin kuka. Dukkanin su jikinsu ne yayi sanyi, musamman ma Umma ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri kawai ta ci gaba da karatunta a nan ɗin. Ni ba na son abin da zai je ya zo." Saif ya ce, "Haka ne, ni ma abin da zan ce kenan. Tunda ta nuna ba ta so, Daddy kawai ka haƙura." Duka kallon su yake yi, zuciyarsa na hasala, bai ce komai ba ya nufi sama. Saif ya fara share mata hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri, little sis." Hawayenta sun kasa daina zuba. Ya ce, "Riha, anya kukan nan na iyakar barin ki karatu a nan ne kuwa?" Kallonsa ta yi cikin zubar hawaye ta ce, "Me yasa Daddy baya son barin mu a ƙasar nan? Ya Saif, ina batun Abbu, Ummi da Siyaya Sadiq, me yasa Daddy baya son a yi maganar su? Me yasa duka 'yan gidan nan kowa ya yi burus da batun? Zuciyata ta kasa yarda, ta kasa aminta da wancan curarren al'amarin." Ta ƙare maganar da sakin kuka, sosai jikin Saif ya yi sanyi ya ce, "Ni ma ina tunanin hakan, amma me yasa tunda Daddy ya ce baya so ba za ki bar zancen nan ba?" Da sauri ta kalle shi ta ce, "A da family ɗinmu ba haka suke ba, na fi ka sanin komai tunda na fi ka zama. Kai kowa 'yan gidan nan ma ba kowa ka sani ba, amma ni na san kowa, na fi ka san mutane da shiga cikinsu. Yaya Saif, idan har za a ci gaba da zama a haka akwai babbar matsala." Dafe kansa yayi ya ce, "Riha, ke ma wani lokacin kina da matsala fa. Wai ina ruwanki da damuwar wasu ne, ki ji da kanki mana." Miƙewa yayi ya ce, "Haka kawai ina cikin farin ciki kin zo zaki bani damuwa. Ni dai ina shawartar ki, ki mance da kowa da komai idan kina so ku zauna lafiya da Daddy. Tunda ya nuna min baya so, ni kin ga na ƙara yin maganar ne?" Hayewa sama yayi ya bar Riha a gurin. Binsa ta yi da kallo tana share hawaye a fili ta ce, "Insha Allahu sai na gyara komai, ni ba zan bari hakan ya ci gaba da faruwa ba, ko da kuwa zan rasa raina ne." Ta ida maganar da shishshekar kuka, muryar ta cike da ruɗani. Ahmad yanzu abubuwa sun yi masa yawa, ko lokacin Hafsat ba shi da shi, ita kuwa sosai ta damu da hakan, ta kasa samun mafita. Tun farko da ta san hakan zai kasance da bata yarda ta ƙarfafa masa gwiwar yayi siyasar nan ba, tunda ba shi da ra'ayi, amma yanzu mutane sun cusa masa ra'ayin, ya fi damuwa da damuwar mutane akan tata. Bayan wasu 'yan siyasar da yawa kullum suna cikin raba da AC suna hutunsu, sai dai su tura 'ya'yan talakawa suna wahala da su, idan sun ci kuma su mance da su. Shi kuwa Ahmad Mahmud Mai Abaya da kansa da amininsa Usman Ishaq da sauran mutanensa suke yin komai a tare. Su kansu mutane mamakinsa suke yi domin Sam Ahmad ba shi da girman kai irin na sauran 'yan siyasar ƙasar nan. Kai da fata yake yin abinsa domin ganin jiharsa ta ci gaba. Kullum kuma cikin addu'ar mahaifiyarsa yake, ya zamo ƙadangaren bakin tulu, kainuwa da shan Allah, ɗaya tamkar da dubu. Alhaji Ahmad Mahmud Mai Abaya kenan. Kwarjini, kamala da dattako ya tara su. Matashin ɗan siyasa mai kimanin shekaru 40 a duniya, kyakkyawa mai kwarjini, mutane na ƙaunarsa sosai. Yanzu aka zaɓe bai wuce kwanaki 2 ba za a gabatar. Sosai suke yaƙin neman zaɓen ƙauyuka da birane. Ga Alhaji Sani gwamna mai riƙon ƙwarya, sosai yake ba da gudunmawarsa a kan zaɓen, babu hassada ballantana ƙyashi. Ɓangaren su Alhaji Tafida ma batun haka yake, domin sosai suka mayar da hankali na ganin sun ci zaɓen nan, babu abin da yake fata da buri sai ganin ya mallaki jiharsa a matsayin gwamna mai ci. Duk wani fata da buri sun ɗora shi a wannan zaɓen, domin kallo suke ma kamar sun ci ne sun gama, sun kayar da wannan gwamnatin ta yanzu. A ranar da za a yi zaɓe sosai abin zai ƙayatar da kai saboda an samu tsaro sosai, duk wani Da zai tayar da hankalin jama'a an toshe. Sai hada-hada ake yi, burin kowa ya amshi wannan farar doguwar takardar da jam'iyyu ke kai domin ya samu ya dangwala wanda ransa yake so. An ja layi dogo ras, na maza daban na mata daban. Yanda abin ke tafiya zai ƙayatar da kai sosai. Haka su ma masu gudanar da al'amuran zaɓen duk suna zaune, kowa yana yin abin da ya kamata. Bangare guda kuwa wasu mutane ne a ɓoye suna ba wa mutane kuɗi da niyyar su dangwala wa jam'iyyar hamayya ta PPR. Sun san mutane da kuɗi, duk wanda aka bawa karɓa yake yi. Habu ne yake ta shiri zai fita, Zara ta zo gabansa ta zauna tana kallon abubuwan da yake ta shiryawa. Sosai take kallonsa ta ce, "Habu, wai shirin me haka kake yi?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Zara, an jima kaɗan za mu fita ne domin sace akwatunan zaɓe na jam'iyyar NNP da zarar an kammala. Guri-guri mabambanta aka tura kowanne daga cikinmu. Ni ne zan sace na wannan unguwar." Zuba masa idanu ta yi kafin ta gyara zama ta ce, "Haba Habu, wai menene amfanin hakan? Me yasa 'yan siyasar nan suke amfani da ku, ku kuma kuke biye musu saboda wasu 'yan kalilan ɗin kuɗin da suke baku? Da zarar kuma an yi zaɓe shikenan fa sun manta da ku. Me yasa ba za ku yi kanku karatun ta nutsu ba? Suna amfani da ku suna jefa rayuwarku cikin haɗari na dama da dana sani." Shiru yayi sannan ya ɗago a hankali ya ce, "Kusan haka ne maganar ki, amma ya muka iya tunda ban riga da mun amshi kuɗin su? Kawai ki basar a bar maganar." Ta ce, "Habu, ba zai fayo ba." Sosai yake kallanta da kalar ta ƙarfin halin ta ce, "Ina so duk waɗanda za su yi aikin nan to ka kira su, akwai wata magana da zan yi muku." Babu musu ya ɗauki wayarsa ya kira dukkan waɗanda za su yi aikin tare. Kusan awa guda sannan suka taru. Wani tsalha ya ce, "Wai baba, me ke faruwa ne? Ka san fa muna ta shirye-shirye ne akan harƙallan nan." Ya ce, "Kar ka damu baba, ku zauna ku ji." Bayan kowa ya zauna, Zara ta fito. Binta suka yi da kallo. Cikin mamaki Isuhulle ya ce, "Baba, wannan mata mazar kuma fa?" Ta ce, "Kai dalla kama bakinka." Da sauri ya ciro addarsa ya ce, "Kina min rashin mutunci, yanzu nan zan sassara ki." Habu ya ce, "Haba baba, yarinya ce, mace ce fa, kawai ka raba da ita." Zara ta ce, "Wai ka san ni wace ce ba?" Duka suka bi ta da kallo. Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, "Ni ɗin nan da kuke gani babban mutum ne zai aure ni. Na yi alƙawarin idan na yi aure zan ba ku kulawa, zan samar wa kowanne daga cikin ku aikin yi in har za ku haƙura da satar ƙuri'un mutane da akwatin zaɓe." Nan fa ihu ya tashi sai zage-zage suke yi. Isuhu ya ce, "Wannan rainin wayan har ina, mu tsaranki ne ko an faɗa miki ba mu da abin yi ne?" Kasa cewa komai ta yi ganin sai masifa suke yi. Fita waje ta yi, duka suka biyo bayanta daidai lokacin da motar su Ahmad da Usman ta tsaya a ƙofar gidan. Suka fito da sauri ganin 'yan sara sukar da suka biyo ta. Tana ganin Ahmad ta saki murmushi da sauri ta ƙarasa gabansa ta tsaya tana murmushi. Su ma duka suka tsaya cak suna kallonta. Cikin gadara da iko ta ce, "Me na faɗa muku?" Nuna Ahmad ta yi ta ce, "Kun ga wannan babban mutum ne, yana da kuɗi sosai. Idan kuka fasa ƙudurinku to shi zai ba ku aikin yi da kuɗaɗe domin ku gyara rayuwarku. Na yi muku alƙawari bayan aure na da shi za ku sha mamaki, sai kun zamo abin alfahari." Daga Ahmad har Usman sakin baki suka yi suna kallonta cike da mamakin jin furucinta. Su kuwa abokan Habu murmushi suka fara yi da sarawa Zara. Kallon Ahmad ta yi sai kuma ta kau da kai da sauri, idanuwanta a ƙas ta ce, "Ai haka ne ko?" Ta faɗa ƙirjinta na bugawa saboda kar ya gwasale ta. Zai yi magana Usman ya riga shi da faɗin, "Maganar ta haka ne, kuma ni na ba ku tabbaci." Wani sanyi Zara ta ji yayin da suka fara ihu da cewa sun fasa, suka shige gidan su Zara domin su jira zuwanta ta yi musu ƙarin bayani. Ahmad cikin fushi da takaici ya ce, "Baki da hankali ne? Kin san ko ni wane ne kike wannan maganar?" Ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ni ban faɗa da wata manufa ba. Ina so su yarda da ni ne domin su bar ƙudurinsu." Cikin ɗaure fuska da masifa ya ce, "Ƙudurinsu na banza da hofi, wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Ta ce, "Am." Katse ta yayyace, "Yi mun shiru, sakarya da ƙiƙiya kawai." Yana gama faɗin haka ya wuce mota. Hawaye ta jina bin kuncinta. Usman ya ce, "Ki yi haƙuri Zara, komai zai wuce. Amma me yasa kika ce musu haka?" Ta ce, "Wai an sa su ne satar ƙuri'ar zaɓe. Wai ba a so wani mutum ko mai a baya yake ko wane ne wai ya ci. Ni na manta ma sunan da suka faɗa min. Shine fa aka ce wai su je su sace. Ni kuma na ce idan ba su sace ba zan ba su aikin yi saboda mai arziki da mulki zan aura. Ba su yarda ba suka biyo ni. Shine fa kawai na haɗu da ku." Sosai yake kallonta kamar idanuwansa zai fito. Ya ce, "Kin san wane ne mai abaya?" Girgiza kanta ta yi alamar a'a. Ta ce, "Ni ban san shi ba, na dai san yana takarar gwamnan jihar nan." Ajiyar zuciya ya sake ya ce, "Haka ne, abin da kika yi kin kyauta sosai, kuma tukuicinki mai tsoka ne." Ta ce, "Wanne irin tukuici kuma?" Zai yi magana Ahmad ya banko ƙofar motar a fusace ya fito. "Kaga malam, idan ba za ka shigo ba ni zan wuce." Usman ya ce, "Zara, ki koma gida." Hannu ya saka aljihu ya ɗauko wasu kuɗi masu yawa ya ce, "Wannan kuɗin ki raba wa matasan can."
Sannan ki ba su tabbacin za su samu aikin yi, kar ki ji komai, kin ji? Kuma idan na samu lokaci zan dawo. Har zai shiga mota ta ce, "Tare za ku dawo da shi?" Murmushi ya ce, "Shi wa ɗin kenan?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, shi ma cikin dariya ya ce, "Kar ki damu, tare za mu dawo." Cike da murna ta shiga gida, direba ya ja su suka bar unguwar saboda takaici. Ahmad ko magana ya kasa yi, idan ya tuno abin da Zara ta yi masa sai ya ja tsaki ya farta, "Jahila kawai." Usman na jin sa amma bai tanka masa ba. Ganin kuɗin da Zara ta raba musu suka ƙara yarda tabbas shi ɗin Zara za ta aura. Wani daga cikin su ne ya ce, "Ni fa mutumin nan gani nake yi kamar Ahmad mai abaya ne." Suka ce, "Kai baba, sai ka ce baka da ido, me zai kawo mai abaya wannan unguwar? Kar ka mance da matsayinsa mana." Da haka suka banzatar da maganar domin ba sosai suka kalle shi ba, kuma sun yi shaye-shayen su, ba lallai su gane ba. Da haka wannan taro ya watse. Zara ta shige ɗaki tana jin farin ciki sosai, take jin Ahmad a cikin zuciyarta, sai murmushi take yi idan ta tuno fuskarsa. Da haka ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Fisu ba ta gidan, ta yi ficewar ta yawanta. Ita kuma bayan ta sha kankana da lemon da ta siyo ta gyara kwanciya don bacci take ji sosai. "Zara, Zara ta, me yasa kika bari wannan mutumin ya shiga zuciyarki? Kin san ko shi waye kuwa? Zara, me yasa kwana biyun nan kika mance da ni saboda tafiyar da na yi ko? To gani na dawo gare ki Zara, kuma babu wani da ya isa ya shiga tsakanina da ke." Muryar Hisham ta ji a cikin kunnuwanta yana faɗa cikin sautin sa mai amsa kuwa. Da sauri ta fara waige-waige. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.